Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ina da ɗan jan hankali game da abin da ya shafi wannan labari da naga yana ta yaɗuwa game da wata amarya ta kashe mijinta a lahira. So, abu ne wanda kusan yana yawan maimaituwa a faɗin Najeriya, kuma yana yawan maimaituwa a cikin al'ummar mu ta musulmi. So wannan yawan mace-macen aure da kashe-kashe abu ne wanda ya kamata a ce gwamnati ta tsaya ta fitar da wasu dokoki ko tsare-tsare da zai taimaka wajen rage yawan matsaloli da yau ake samun shi a zamantakewa na auratayya. Shi aure, kamar yadda musulunci ya tsara shi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin suratul Rum, ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, sai ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya ce daga cikin ayoyinsa ne sai ya halitta muku mata daga kawunan, ma'ana ta hanyar halittan Hawwa daga haƙarƙarin Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Allah ya ce na yi haka ne don yin sanya mawaddatan wa rahma, domin sanya ƙauna da rahama tsakaninku. So duk auren da babu wa'innan abubuwan guda biyu, to wannan aure ka iya haifar da matsaloli masu yawa. Akwai abubuwa da dama da na lura da shi wanda ku ba ku lura da su ba, ko kuma a'a wani ya lura da su magana ne bai ba. Aure dama ana gina shi akan abubuwa biyu ne. Na farko, ibada. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi jawabin cewa shi wannan auren ibada ne, duk abin da za a yi shi a yi a cikin sa ana bautan Allah ne ta hanyar wannan auren. To duk kuma abin da aka ce maka ibada ne, to dole ka karɓi haƙuri da daɗi da ba daɗi, haka za ka yi haƙuri ka tafi da shi, saboda duk abin da aka ce ibada ne to dole sai ka yi haƙuri. Yasa muna da haƙuri kala uku. Akwai haƙuri game da bautawa Allah, dole ka yi haƙuri. Allah ya ce wa li rabbika fasbir, game da Ubangijinka ka yi haƙuri. Abu na biyu, akwai haƙuri wajen gujewa sabawa Allah. Akwai abubuwa da yawa da kake so ka yi na saban Allah, Allah subhanahu wata'ala ya haramta, kuma ka yadda ka bi ka kyala abun tare da ranka na so. Abu na wato ainihin uku shine haƙuri game da ƙaddara mummuna da ya same ka, wasu iftila'i na rayuwa. To wannan abin da ya kamata mu sani kenan. To abu na biyu da ake gina kuma aure akwai mawadda. Bayan ibada ne, to akwai kuma abin da ya shafi ƙaunan juna. Shine wanda ya yi yau da gobe ko da yaushe malamai na mana faɗakarwa game da cewa aure ana gina shi ne akan ƙauna. Akwai bambanci tsakanin ina son ki da ina ƙaunan ki. Ƙauna ita ce ƙololuwa. To wannan kuma Allah ya ce sai muka sanya mawadda. Duk auren da babu wannan ƙaunan kuma ba a yi shi don ibada ba, ka rubuta ka aje, bala'i sai ya fara auren. Abu na uku shine wa rahma, ya zama akwai tausayi. Duk auren da babu tausayi a cikinsa sosai kaga bala'i ya biyo baya a wannan auren. Wanda shine yau abin da muke gani a yau a cikin society namu, a cikin wannan zamanin namu. So idan muka duba galibi auratayya an rasa wa'annan abubuwa uku ne. Na farko, mutane ba su ɗauki aure a matsayin ibada ba. Na biyu, mutane ba su ɗauki aure a matsayin ƙaunan wannan matar da yake so ba, sai dan sha'awa kawai. Na uku kuma ba tausayin juna. Ka duba yadda mata a yau suke wahala a gidajen aure, wasu lokuta ma a sakan musu abubuwa na gida. Ka duba su ma wasu ɓangare yadda mazan ke wahala, matan ba sa tausayawa mazan, su ɗora musu abubuwan da bai kamata ba. Duka ko ina, kowane ɓangare ana samun cutuwa. Idan muka duba kuma abin da ya shafi abu na gaba da na sake lura da shi, wanda dama shine muhallin shahid, sabon Allah. Yau aure idan ka kasa shi kashi 100, wallahi kashi 90 ba a yin shi sai an saba wa Allah a cikinsa, saboda ana ɗaukan abun wani al'ada ne. Shi kuma al'ada yakan zo ya dace da addini, wasu lokuta kuma addini yakan saba wa al'ada. So duk lokacin da addini ya saba wa al'ada, to ana haƙura ne a bar al'adan a riƙe addini. Yau za ka ga har gidan masu addini yau ana wayan gari idan za a yi aure sai an saba wa Allah, an tsine wa auren, kuma ku ce za a zauna lafiya? Ku saba wa Allah kuma Allah ya bar ku zauna lafiya? Ai dole akwai aljazahu min jinsil amal. In har Annabi Adam zai mance Da wata doka da Allah ya sa masa. Allah ya ce wa laqad ahidna ila adama fanasiya wa lam najid lahu azma. Mun yi alƙawari da annabi Adam amma ya mance. Daga ƙarshe ya zo samu matsala, ni'imar da Allah ya masa na aljanna ya fita baki ɗaya. To ya za a yi idan Allah ya tsara wannan tun akan kakanmu annabi Adam, a ce mu kuma wani abin ba zai tasiri ba a sanda muka saba wa Allah, ba za mu ga sakamakon saban ba? Wannan ya zama dole ne, shine aljaza'u min jinsi, hal jaza'ul ihsan illa ihsan. So haka yau fati da harkoki da harkokin badala da ya cika auratayyar a yau, to bana tsammanin ƴaƴan da za a haifi wani sun ga wannan abin za su yi alfahari da shi a matsayin iyayen da suka haife su, tunda abu ne wanda yake bidiyo ne. An ga uwar shi tana rawa, an ga ubansa suna abubuwa na badala. Wayannan ƴaƴan yantin taso inda mutunci ba sa sake ganin iyayensu da mutunci. Duka fa wannan yana daga cikin abubuwan da ya jefa mana musifu yau. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alfasha ba za ta bayyana ba kamar yawan zinace-zinace da sauran abubuwa, face sai Allah ya fesa talauci da yawan mace-mace da kuma cututtuka. Ba gashi muna fama da shi ba, cututtukan da ba mu gada ba iyaye da kakanni, yau gashi nan duka suna ƙarar da mu, suna hana mu sukuni. To duka fa wannan yana daga cikin abubuwan da yake jawowa. Abu na gaba shine kamban baka, shine yawan hotuna da ake ana ɗora a social media. Ana yi aure, ga mata nan, an ɗauki hoto da an dama mutane akwai masu jin haushinka da yawa, kana da maƙiya, saboda hatta abin da ya shafi yau a ce ka yi aure, wallahi wasu ba sa so. Yaushe wani har ya tara kuɗin da zai aure, yaushe wani ya samu arzikin da yau zai aure har ya iya ciyar da matan. In kai auren ana, in za ka yi aure za a zo a sa ido a gaya za ka yi auren. Idan kai ana jira ta haihu a gaya za ka iya siyan ragon suna ko ba za ka iya ba. Kullum bala'i ake fata ya faru a gidanka. So irin wannan kuma sai ya zama na mutane sun zo sun watsa abin a social media. Duka komai namu yau ba ma batun maganar daurin auren ba, hatta zamantakewan aure da muke a cikin gidajenmu ba mu iya haƙuri sai mun saka shi a media. Ga matana, ga 'ya'yana, ba dole masifa ta yawa ba. Ala fil fitnati saqatu. Da bala'i ya same su suka ce anna hadha, Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum. Allah ya ce ka gaya musu wannan masifan daga karan kansu ne yake. Suka ce daga ina masifar take? Allah ya ce daga karan kanku yake. Duka wanda yana daga ciki. Babban kuma musifar da ya sake jawowa zuwa ga wannan kashe-kashen, akwai abin da ya shafi soyayya ba dan Allah ba. Ka je ka auro ajalinka, ka ga mace farasol, ka ga mace a kaza, ina so a kaza, wa ya mutu a tashi. Yau gaba ɗaya abin da muke aure a jikin mata gangan jiki ne, ba ma duba tarbiyya. Daga lokacin da ka ga mace kana so, sai ka ga duk dirinta ya burge ka. So abu na biyu da ya kamata ka sake duba bayan wancan din, to sai ka duba halayyarta. Idan bata ci halayya ba, to wannan aikin banza ne, aikin banza ne, aikin banza ne. To saboda haka wa'innan abubuwa na kambin baka da abubuwa da muke yadawa a social media, yau za ka ga an waye gari, ba ka ga kwanakin nan ana wayan gari kaga amare da angwaye suna ta mutuwa ba. Ni na ga wasu, na ga posting na wasu, ina sun kusa biyar. A wani bayan aurensa kwana 2 3 ya mutu, wani bayan wata ɗaya ya mutu, wani kaza. To gashi nan, shin ba za mu tambayi kan ba daga ina wannan masifar yake, kuma me yasa haka yake yawaita? Wallahi daga ciki akwai bala'i na kambun baka. Dole akwai buƙatar sai mun dawo zuwa ga tsarin musulunci da shari'a, mu gane cewa akwai abin da ya kamata mu bayyana, akwai abin da ya kamata mu bayyana ba. Wani ya ganka cikin farin ciki ko ya matsala ne. Ah, to ga Annabi Yusuf nan, mafarki kawai yayi, mafarki kawai yayi, ba abu ne wanda yake reality. Mafarki kuma yana iya yiwuwa ya zama reality ko kuma ya zama akasin haka, ya zo into reality, wani ba zai zo into reality ba. Amma da yayi mafarkin nan taurari guda 12, wata yake cewa ra'aitu ahada ashara kawkaban, taurari guda 11, wa shamsu wal qamar ra'aituhum li sajidin, na ga rana da wata da taurari 11 suna mun sujuda. Da ya zo ya ba wa babansa labari, babansa ya ce qala la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fa yakidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Yace kar ka yadda ka ba da labarin wannan mafarkin naka ga yan wanka, wallahi za su yi maka mummunan kaidi, kar ka ba su labari. Mafarki fa kawai fa, bare abin da yanzu has come, da abin da ya zama has already come to reality. Ka ɗauki abin Kana alfahari, kana tunanin cewa you are safe. No. Ai mutane su kiyaye. Hatta ɗora hoton yaya da ake a social media, kana jawo ma kanka masifa ne. Saboda lokaci ne da muke ciki da zukatan mutane sun cika da mummunan zato, zukatan mutane sun cika da gillu da hasada da kiyayya. To akwai buƙatar dole sai mutane sun kiyaye. Duk wannan yana daga cikin salon da ya sa masifa ya mamaye mu. To kaga mutane ko dama Annabi ya ce al'ainu haqq, mafi yawan musifin da ke sa mutane daga cikin su mafi yawa kambun baka ne. Wa yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Haka kafirai suke amfani da irin su domin ganin sun cutar da manzon Allah da kambin baka. Amma Allah ya kada annabi. Allah muke roƙo ya samu dace. Wannan mata da ta kashe mijinta, Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya mana sabati, ya sa a samu mafita cikin wannan. Shi mutumin kuma Allah ya yafe masa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.